Ka zo akan kari wallahi tallahi. Inda ka san yanzu nan muka gama mawaya da wani. Wai shi Zanna yake bani labarin Sadiku da ya bata. Yanzu ya an samu inda yake ci kuma zai kawo shi. Ko hajiya, hajiya, hajiya! Bari ka ji. Ita ma wallahi bata bar san da zancen ba. Mun kuma yi maki ke albishirinki.
Lafiya Goro.
Ɗanki ya dawo. Yanzu nan aka kira ni a waya ake faɗa min cewar an ga Sadiq.
Anya, Alhaji?
Wace anya? Ke wai wannan Allah to Annabi saki. Wannan magana da gaske ne fa, ga mutum mun yi magana da shi ne a waya naji.
Kwarai.
Haba hajiya. An ce fa fata na garin Lamiri. Ki riƙa abin nan wai da zaran an yi magana sai ki dinga nuna shakku a cikin al'amari ba haka. Ire irin wannan al'amari baka san ta inda za a biyo a taimake ka ba. Ko ba haka bane ne? Ba kuma abu bane wanda mutum wataƙila ba lalle bane a zo gaba gadi, a zo a abin nan, a zo a ce gani ni ne wani. Saboda haka ni saboda tsammani da nake ma ni daga nan har nan da kwana 3 ƙofar gidana duk wanda ya buga ni na yadda na amince in shigo saboda ban san da wani irin albashir za a zo min da shi ba.
An gama Alhaji. Alhamdulillah an gama, an gama Alhaji, an gama.
Ai wallahi wallahi addu'an mu Allah ya karɓa addu'a.
Allah ya sa.
Kina ji ko Binta? Wallahi idan Allah ya tashi amsa maka addu'arka baka san ta ina za a amsa.
Haka ne.
Yanzu ba can kike kina sallah ba?
Haka ne, ina ta kan ma addu'a ne.
To ba addu'a bace Allah ya karɓa can kina addu'a Allah ya warware mana al'amarin nan, nan ni kuma ana kira na?
Allah ya sa.
To Allah to annabi ki daina saurin. Amin amin. Ai ba abin nan ai ana magana sai ki ce wai anya anya to wannan anya har da zuma.
Kana ji.
Na san kana fushi da ni sakamakon ban kyauta maka ba. Ka yi haƙuri. Wallahi ni ma ban san me ya zo kaina ba lokacin da na ma wannan furcin. Ka yi haƙuri don Allah. Duk wanda bai san ka ba shine zai dinga maka wani tunani na daban. Amma kamar ni da na san ka, na san waye kai, na san kuma abin da za ka iya yi da wanda ba za ka iya ba. Ni na san waye kai. Akwai tausayi a ƙarƙashin zuciyarka. Sai dai matsala ta da kai guda ɗaya ne. Za ka ga ga abu nan ga yadda yake, amma kai ba a haka kake kallon shi ba. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Ban san ko kana da wanda ya fi ni a gurinka ba, amma ni a wajena ba ni da wanda ya fi ka.
Kabuwaya. Kabuwaya.
Ina aiko ba za ka bani hannu mu gaisa ba, amma yanzu shi kenan. Yanzu ka zo akwai inda nake so mu je.
Ba inda zan je.
Kawai ka zo mu bi ta gida kawai mu ɗan shirya sai mu wuce.
Kabuwaya.
Amma Alhaji kana ganin maganan wannan mutumin gaskiya ne kuwa?
Wato Binta, ni ina ganin maganan nan gaskiya ce. Ba don komai ba Binta, idan har za a ce miki a tsawon shekara 27 babu wanda ya taɓa zuwa mana da wata magana makamancin irin wannan, walau ya zo da ita a baki ko a waya, ba a taɓa kawo mana ita ba. Ko kin taɓa jin inda aka ce ga wani can mai kama da shi?
Gaskiya ne.
Ni dai kin ga ba wani abu ya nema a gurina ba. Bai ce in bashi kuɗi ba balantane in tunanin a'a ko domin wani abin duniya yake son wannan ya kawo wannan zance.
Haka ne. Allah Ubangiji ya kawo shi da alkhairi. Allah mun gode maka.
Allah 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 abin godiya.
Allah ka ƙara wa annabi daraja.
Amin amin amin.
Alhamdulillah.
Buba.
Na mai gida.
Ba zai yi ginin da na shekara da shekaru ina gina shi wani haka kurin lokaci guda ya nemi ya rusa shi.
Gaskiya ne.
Don ina ganin idan na haƙura zuwa gaba kaɗan zai iya cewa ma da sanina aka ɗauke wannan yaro.
To yanzu menene mafita kenan mai gida?
Kabuwa ya.
Ne, but amma matsalan shine ba mu san ina za mu gan shi ba yanzu.
Ya rage ni da kai mu tashi mu yi shiga da fita, mu nemo duk inda yake, sai mu bar mishi sauran aiki.
Ku yi sauri mana ko sai Hajiya ta zo ta tarar da datti a falon nan.
Asabebe.
Barka da shigowa.
Har yanzu ba a gaggama waɗannan ayyukan ba?
Wallahi Hajiya, yanzun nan nake ta maganan ayi ayi saboda kar ki fito ki tarar da datti.
Turaren wutan ma baki kunna ba, buntalakin sassa a kowane angle.
Hajiya, ai kin san saboda tsadan turaren ne yasa na siyo kaɗan, bari in kunna.
Kuma dan Allah ci gaba da aikin.
Salamu. To, eh gaskiya lalle gida ya
Ai Alhaji, wannan turaren tun ran da na haifi wannan yaron, duk inda na ji ƙanshin turaren nan shi kawai nake tuna. Shi yasa yau na ce ko a ina ne a nemo min wannan turare, shi aka sa yau a cikin gidan nan.
To ai ko gashi ma yayi ƙanshin wallahi. Ai tun daga waje nake jin sa.
Eh, ku dai riƙa sani.
Me za mu faɗa?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Ya na ga gidan sai ƙamshi yake tashi kuma sai wani walwali yake yi. Ko dai baƙi za mu yi a gidan?
Baƙi muke da su gundun gundun a gidan yau.
Shi yasa tun daga bakin gate na ga alama. Wa'annan su wani baƙi ne haka? Hajiya na, ko ina da abin da ni ma zan miki?
Ba ki da wani aiki da zaki yi a cikin gidan nan, je kiki huta. Yanzu fa kika dawo daga makaranta.
Ya zai yake.
Maza dan Allah ku yi ku ƙara.
A'a.
Ashe ita ma bata sani ba Alhaji.
A'a. Yo ai kin san halin shi uban nata. Shi ili shi ya ce mun kada mu sake mu gaya ma wani labarin dawowar wannan yaro. Wanda kin ga kuma da wani ne a matsayin shi na ubanta da sai gaya mata zai yi.
Alhaji kenan, Alhaji na Ilu. Ai duk dangin shi magana suke akan ƙaunar da kake wa Ilu.
Shi ma yadda yake ƙaunata ai dole ne ma in nuna ƙauna a gare shi.
Asabebe, je ki kicin ki duba mun me ake ciki a cikin kicin ɗin.
To Hajiya.
Ranka ya daɗe, na yi ta bugawa wallahi shiru kaman fa baya ma gidan gaba ɗaya.
To ina shiga kenan?
To shi ne ai wallahi ni ma ban sani ba.
To fa, wai ana wata ga wata nan.
Wallahi.
Kaga shi Zanna fa ba ƙaramin hatsabibi ba ne. Tabbas Sai Kabuwa yayi da gaske.
Kwarai da gaske ranka ya daɗe. Yanzu to me abin yi kenan?
Ka gani ko? Wayar a kashe. To yanzu ka ga menene amfanin saya mishi wayar?
Ai shi da ma baya son riƙe waya ranka ya daɗe wallahi. Baya son riƙe waya.
To aikin banza kenan. Lokacin da ake buƙatar ka a kira ka ba a same ka ba, kuma ka tafi gida ba a san inda ka shiga ba, kuma gashi ana buƙatar ka.
Kuma abin da ya sa ma fa ka siya mai wayan kenan.
Ka
Allah ya sa dai ma ba yadda ita yi ba wallahi. Allah ya sa ba yadda ita yi ba. Wallahi.
Mu je.
To ranka ya daɗe.
Mu tafi Buba.
Kabuwaya. Kabuwaya.
Zan turo maka hoton anjima. Ka sheƙe shi.
Wane ne shi? Kuma ina zan same shi?
Yana aiki a ma'aikatarmu ne. Shi ne matsalata. Shi yake kawo min cikas a duk abubuwan da nake yi. Kuma duk abin da ya zamanto min matsala a rayuwata, burina in ga bayan shi.
Ina so in ji bayaninsa lokacin da yake zuwa gurin aiki da kuma hanyar da yake bi zuwa gurin aikin.
An gama. Zan turo maka bayanan nashi anjima.
Ni kuma anjima zan kashe shi.
Go. Na yarda da aikin Kabuwaya.
Ina fata ba kowa a ƙarƙashinsa, ma'ana mata, yara, ina nufin iyali.
Haba Kabuwaya, bayan na san yarjejeniyar da muka yi da kai, ai ba zan sa ka je ka kashe mai iyali ko kuma wani wanda yake da nauyi a hannunsa ba. Wannan shi kaɗai yake tilo.
An gama.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki sarauniyar mata. Ya ake ciki? Lafiya lau wallahi, lafiya lau. Kin ga yanzu ma fa kiran ki zan yi dama. Sai kawai na ga call naki. Ashe zuciyar mu ɗaya ne. Da shike yanzu dai ina tafi. Ya ake ciki? To ba na minti kaɗan ga ni nan tafi insha Allah. Dan Allah to na gode. Insha Allah ina tafi.
Dakata, ina za ka je kuma?
Ah, baba. Wallahi ina da ɗan uzuri ne nake so in je in gudanar a nan.
Ka dakata, akwai wanda nake jira, za mu je wani waje ne ƙarfe 8:30.
Baba ka san me? Uzurin da zan je ba daɗewa zan yi ba. A ɗan mun abuwa in je, ina zuwa ina gamawa zan dawo.
Na gaya maka gunda za mu je ya fi duk inda za ka je muhimmanci, don haka ka tsaya ka koma cikin ɗaki ka jira ni.
Shikenan baba. Wallahi na shirya har na fito fan gaya miki. Babana ya cire ni. Wani tsaya akwai wata magana da za mu yi mai muhimmanci. To na tsaya muna magana sai ce mu akwai inda za mu je. Kuma yana da muhimmanci sosai.
Ka ji ka ko? Haka ran nan wallahi kamun. Ni ban yarda ba.
A habba mana mai dai. To in baki yadda ba? Ba zan ba wa baban in ya zo ya gaya miki da kanshi.
Kai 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 kai, rufa min asiri. Ka bashi na ce mishi me? A dawo lafiya.
Ai ina zaki ce in bashi ne don ki tabbatar da rashin zuwa na.
Ai ban ce ka yi ƙarya ba. A dawo lafiya dai.
Kin san menene? Idan muka dawo ba, insha Allah zan kira ki a waya sai mu sha hira ko?
To Allah ya kawo ku lafiya.
Malam, ƙarfe ne da Allah yanzu? 7:25 yanzu.
Ka ce ƙarfe nawa?
7:25 yanzu.
7:25?
7:25. Wataƙila bawan Allah nan yana da matsala fa.
Ma ina gani.
Zanna. Ka san ita mutuwa ba ta da lokaci. Amma ni ina ba da awa 3. Sai dai wannan kai ba za ka same shi ba saboda wasu dalilai.
Kai wane ne? Kuma me kake nema a wajena?
Ni ɗan aike ne wanda in na dirawa mutum baya tsere mu, sai na kai shi garin da ba a dawowa.
Ina so ka sani, kar ka manta cewa rai da mutuwa na Allah ne.
Da ikonsa zan kashe ka.
Duk da ban san waye sa ka ba, kuma ban san me na muku ba, lallai ka yi ƙoƙari. Amma ina so ka sani cewa wuƙa mayaudariya ce.
Kai ne babban mayaudari wanda ila ya baka aikin kisa ka kasa.
Ta ya zan kashe jinjirin da bai san komai ba, ɗan ƙasa da kwana 10? Ta ya zan kashe yaron da baya tafiya, baya magana? Ta sanadin shi yau kamar kimanin shekara 27 na ajiye wuƙa da zimmar cutar da wani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kabuwaya, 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 kabuwaya.
Hayya jarumin ya zo, wa zai ja da gwarzo, tara ruwa bakan gizo, hayaki uban hazo, dutse kashe kai birni za kai ake wadan
Kabuwa ya cikin taro, namiji nake ban tsoro, take nake horo, ni ne maganin ƙwaro. Idan ka kai ƙwaro, mu gwada ban jin tsoro.